Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a kashi na huɗu na wannan shiri mai albarka wanda muka yi wa take da addu'a babban sirri. A yau, insha Allahu ta'ala, shirin namu zai yi magana ne akan abubuwan da ke hana a amshi addu'ar bawa. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulma, shin kin san, shin ka san abubuwan da ke sa ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi karɓa? Malamai sun bibiyi nassoshi na Alƙur'ani da kuma hadithai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, sai suka fitar mana da wa'insu abubuwa da ke sa idan mutum ya yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi karɓar addu'ar tasa. Abu na farko malamai suka ce shine yawan cin haramun. Wannan ya tabbata a cikin hadithi na sahabi mai girma Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayanin cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wanda hadithi ne dogo. A ƙarshen hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wani mutum wanda ya cika dukkanin sharuɗan da ya kamata a amshi addu'arsa, domin yana halin tafiya, sannan kuma akwai alamun wahala da jigata tattare da shi, ya yi bicin-bicin da ƙura, gashinsa duk wato alamu na ƙura da datti. Yana ɗaga hannunsa yana addu'a, yana ya Rabbu, ya Rabb, ya Rabb, ma'ana ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambata cewa amma matsalar wannan mutum wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, suturar sakawansa haramun ce. Don haka wa gudhiya bil haram, wato ya ci haram da ita ya girma ko an rene shi da ita. To don haka fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amshi addu'ar wannan mutum? Don haka cin haramun na hana a amshi addu'ar mutum idan ya yi. Abu na biyu shine alisti'jal, gaggawa a cikin addu'a. Ba a so bawa ya yi addu'a ya kuma rinƙa jin cewa ya ganawar a biya masa buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar, yake cewa ana amsar addu'ar ɗayanku malam ya'jal, ma damar dai bai yi gaggawa ba har ya kai yana cewa wato da'autu falam yustajab li, ni fa na yi addu'a na yi ba ɗaya ba ba biyu ba, amma har yanzu ba a biya mani buƙata ba. Don haka ba a son gaggawa, kar mai addu'a ya ganawar cewa ba amshi addu'arsa ba. Shi yasa aka samo athari daga Umar ɗan Khattab, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa shi bai damu da wato gaggawa wajen ganin biyan buƙata ba, abin da ya fi damuwa da shi Allah ta'ala ya azurta shi da yawan yin addu'a ɗin. Abu na uku da ke hana amshi addu'ar mutum shine yawan aikata zunubai, yawan aikata laifuka, misali riba, zinace-zinace, saɓawa iyaye, da zaluntar al'umma, da sihiri, da kisan kai, da sauran manya-manyan laifuka, liwatsi da sauransu.
Wani mai hikima ko mawaƙi yana cewa: "Nahnu nad'ul ilaha fi kulli karbin", muna kiran Allah a cikin dukkanin wani baƙin ciki da damuwa da muka tsinci kanmu a ciki, thumma nansahu inda kashfil kurubi, amma kuma sai mu manta da Allah yayin da ya yaye mana damuwa da baƙin ciki da muka kira shi domin ya kawo mana ɗauki. Kaifa narju ijabatan li du'a'in, taya muke tsammanin a amshi wata addu'ar mu, qad sadadna tariqaha bizunubi, bayan mun toshe wato hanyoyin da addu'a ɗin za ta bi ta wuce inda za a amshe ta ta hanyar yawan zunubai. Abu na huɗu da ke hana a amshi addu'ar mutum a biya masa buƙata shine ya zamanto yana barin wajibai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Misali, baya kiyaye sallolin farilla, a'a, baya yin azumin nafila, ko baya fitar da zakka, ko baya biyayya ga iyaye, baya sauke haƙƙin iyali da sauran abubuwa wanda Allah ya wajabta ma bayinsa. Wannan ya tabbata a cikin hadithi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwayar al-Imam Tirmidhi, wanda Dr. Ahmad Shakir wato ya hassana wannan hadithi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadithin Hudhaifa cewa ko dai ku yi umarni da ayyuka masu kyau, ku hana munana, wato ko kuma Allah ya kusa ya tayar muku da uquba daga gare shi, sannan za ku yi ta addu'a ba za a amsa maku ba. Abu na biyar cikin abubuwan da ke sa idan mutum ya yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi karɓa shi ne idan mutum ya yi addu'a kan abin da yake saɓa wa Allah ne ko kuma neman yanke zumunci ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadithi riwayar Abu Sa'id, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, kamar yadda al'imamu Ahmad ya fitar a cikin Al-Musnad da kuma al'imamu Tirmidhi a cikin Sunan, cewa babu wani musulmi da zai roƙi Allah Maɗaukakin Sarki abun da ba yanke zumunci ba ne, ba kuma saɓa wa Allah ba ne, face sai Allah ya ba shi ɗayan abubuwa guda uku ta dalilin wannan roƙo ko wannan addu'a da ya yi. Abu na farko, ko dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi abin da ya roƙa tun a nan duniya 100%, 100%. Abu na biyu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aje masa ladar addu'ar da ya yi, duba da cewa Allah ya san wannan abun ba alkhairi ba ne a gare shi. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya damƙa masa wani sakamako mai gwaɓi saboda wannan addu'a da ya yi. Ko kuma abu na uku, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe masa wata musifa ko wani bala'i ko wata fitina da ke tunkararsa ta dalilin wannan addu'a. Don haka ‘yan uwa musulmi, yana da kyau wa'innan abubuwa mu san su, mu kiyaye su. Ga abubuwan kamar haka, kamar yadda muka ambata da farko. Na farko shine cin haram, na biyu wato gaggawa, na uku manya-manyan laifuka ko zunubai, na huɗu barin abin da Allah ya wajabta maka, abu na biyar ya zamanto ka roƙi abin da saɓon Allah ne ko yanke zumunci ne. To idan aka samu ɗayan wa'innan abubuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai amshi addu'arka ba. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawabi wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.